Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim, kamar yadda kuka sani. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, sannan a wannan shiri na mai albarka daga tashar Mahadi Tech. Darasinmu ne yau zan nuna muku yadda za ka yi magana da application sannan ka yi downloading ɗinsa a cikin Play Store. Idan misali ka shiga cikin Play Store, kawai za ka kira sunan wannan application ɗin. Zan nuna muku abin da za ka yi. Daga ka kira sunan application, kawai application ɗin zai fito, sai ka yi downloading ɗinsa. To wannan hanya za ta taimaka muku wajen saurin ɗauko application, ko da idan mutum ya gaji, ko kuma misali ka nemi application ɗin baka gani ba. Duk da ma kan cewa dai na san ko ka yi maganar, in dai babu application na Play Store ba za ka gan shi ba. Amma me wannan zai taimaka wajen sauwaƙa wasu abubuwa wajen amfani da Play Store ɗin. Da ka yi magana, kawai za ka ga application mai suna ya fito. Misali, da ka ce Facebook, kawai sai ka ga Facebook ya fito, sai ka yi downloading ɗinsa. Idan ka ce WhatsApp, kawai sai ka ga WhatsApp ya fito, sai ka yi downloading ɗinsa ko kuma ka yi updating ɗinsa. Duk wanda dai duk application ɗin da ka kira a cikin Play Store kawai zai fito. To amma kafin nuna muku wannan abun, tashar da ta ɗauki nauyin wannan bidiyon ita ce Yusuf Studio TV. Tasha ce da take koyar da abubuwa da suka danganci graphics design, ma'ana da kuma irin yadda ake editing hotuna da kuma yadda ake haɗa wallpaper. Duk wani hoto dai yadda zaka ƙayata shi ya ƙara yin kyau saɓanin yadda ka ɗauke shi, ka ƙara masa kwalliya da sauransu. To wannan tasha ta Yusuf Studio TV tana koyarwa. Ina fatan za ku shiga channel ɗinsa kamar yadda kuke gani haka, ku danna masa subscribe, sannan ku danna masa ƙararrawa. To duk lokacin da Yusuf Studio TV ya saki bidiyo da ya danganci koyar da editing pictures, ma'ana hotuna, to za ku dinga gani. Mu shiga shirin namu. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda na ce, zan nuna muku yadda za ka yi magana da application a Play Store ya fito, kai downloading ɗinsa ko kuma kai updating ɗinsa. To abu na farko da za ka fara yi, kamar yadda kuke gani, kun ga Play Store ɗin mu haka, sai mu danna akai. Muna danna akai. To yaya za mu yi magana da application a cikin Play Store ɗinmu? Idan kuka kula, a daga nan gurin ga wani guri nan, wannan gurin kamar mic, kun gan shi nan. Misali, sai yanzu in danna a kansa, kana kama haka. Misali, sai in danna akai. Ina dannawa akai, zai fito min da haka. Yanzu bari in kira in ce masa misali Facebook, za ku ga me zai ce mu. Misali, bari in danna haka, Facebook. Kun ga ya nemo min application din Facebook. Idan zan ƙara nemo wani haka, shi ma bari in danna in ce misali WhatsApp. WhatsApp, kun gani, shi ma gashi ya ƙara nemo WhatsApp. Idan ina so zan ƙara nemo wani application, misali bari in ce Instagram. Instagram, kun gani haka, gashi na ya nemo min Instagram. Idan zan yi updating ɗinsa, sai in danna akai. Idan zan yi downloading kuma in yi downloading. Amma duk application ɗin da ka danna a nan gurin, ka danna masa wannan abu, zai nemo ma. YouTube, YouTube, kun gani, ya buɗe min wani abu ne ya saurara. YouTube, kun gani, ya ɗauko min application ɗin a cikin Play Store. In zan yi updating ɗinsa ko kuma idan zan yi downloading. To haka ake yi wa application magana a cikin Play Store ya fito da kansa. To jama'a, da fatan kun ji daɗin abin da na koyar. Guraren da na kuskure kuma ku gafarci. Idan wannan shine bidiyon ka na farko akan channel ita, da Allah ka danna mun subscribe, sannan ka danna mun ƙararrawar sanarwa yadda zaka dinga samun sabbin shirye-shirye na da zarar na saki. Nagode.